Allah mai cikakken iko gami da ɗaukaka akan komai da komai, mai yadda ya so a lokacin da yake da buƙata, kuma babu mai masa tambaya akan abin da ya aiwatar. Allah Subhanahu wa Ta'ala kenan. Wannan wata baiwar Allah ce a nan Najeriya, wato a garin Kano, wacce a washe garin ranar ɗaurin aurenta Allah ya yi mata haɗari, haɗarin da ya haifar mata da gagarumar matsala wadda har sai da ta kai da ajiye batun auren baki ɗaya, domin abin da Bature ke kira spinal cord ɗinta ya samu matsala, wato ƙashin gadon bayanta wanda ya tafi har cikin ƙwaƙwalwarta shine ya samu damuwa. Wannan hatsarin ba 'yar ƙaramar matsala ya haifarwa da wannan amaryar da take shirin angwancewa da angonta ba, domin bayan an kwantar da ita a asibiti, daga nan aka gano cewa dukkan wani abu da yake cikin ƙwaƙwalwarta, wato memory, ta manta shi baki ɗaya, ba za ta iya tuna wa ko da da sunan mahaifinta ko mahaifiyarta ko 'yan uwanta ba, balle a zo batun karatu, balle a zo batun aurenta ko masoyinta. Haka likitoci suka tabbatarwa da dangin wannan amarya mai shirin angwancewa. Amma daga bisani me zai faru? Haka babu yadda aka iya, aka karɓi ƙaddara, aka raka wannan ƙaddara. Abin da zai ƙara ba da mamaki shine shi kansa angon sai ya karɓi wata kyakkyawar ƙaddara da ta afkawa wannan yarinya akan cewa zai jira ta shi ma ko da nan da shekara 10 ne ko ma 20 har ta dawo cikin hayyacinta, ba zai angwance da wata ba face wannan baiwar Allah. Don haka yana zaman jiranta, abin da shi ma wannan ango ya furta kenan. To, mai ya faru a gaba? Mu je zuwa.
Haihuwa tana kamawa.
Sannan a hankali wannan amarya ta samu lafiya daga cikin raunukan da ta samu a jikinta, ta dawo gida, amma ƙwaƙwalwarta ba ta dawo yadda take ba, har yanzu dai ta manta komai da komai. Hakan ne ya sa aka yi shawara na cewa ba za a jira cewa sai ƙwaƙwalwarta ta dawo ba, domin ɗabi'unta sun koma na wanda bai san komai ba. Don haka a fara koya mata komai tun daga tushe, kuma haka ɗin aka yi, aka fara sannu a hankali. Amma da yake Allahn Allah ne, sannu a hankali haka aka ta koyar da ita al'amura daban-daban, har su karatun addini da karatun boko. Kuma sannu a hankali tana kamawa, sannu a hankali Allah na taimakonta tana kamawa, har ya kai ga matakin da ta iya koyan abubuwa da yawa, duk da bata tuttuna abubuwan da ta iya mantawa ba face daga iliminta da wasu abubuwa. Amma yanzu ta samu ilimin zamantakewa, don a labarin da nake baku, wannan baiwar Allah yanzu ta samu gurbin karatu na digiri a Jami'ar Bayero University da ke jihar Kano, wanda kuma a cikin halin da ake ciki yau shekara 6 kenan da jinyar wannan yarinya zuwa matakin warkewarta da matakin samun gurbin karatunta. Yanzu a watan 9 ɗin nan da muka ya wuce, wato na 2019, aka gudanar da bikin wannan yarinya da angonta, suka angwance cikin farin ciki da nishaɗi. Wannan ita ake cewa soyayyar gaskiya ta gaskiya ce, kuma durin wuya ba ta gushewa.